Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta. Kashi na 81 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa, kada dai ku manta da ziyartar sabuwar channel ɗinmu mai suna Abba Apex Fun TV. Domin ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Mun gode, da fatan za ku yi mana kara. Ga sunan channel ɗin nan a jiki kuna gani, Abba Apex Fun TV. Anisa ta ɗau waya ta kirawo Rabi'a. Ta saka mata kuka ta ce, "Rabi'a, wallahi na dawo na tadda kaftin a gida, kuma a gidan ya kwana Rabi'a. Rabi'a, ban fa gama ba. Yau fa tawa ta ƙare." Rabi'a ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dawo." Anisa ta kara fashewa da matsanancin kuka ta ce, "Na shiga uku ni Rabi'a, na shiga uku na lalace. Yanzu me zan ce mishi? Ta ina ma zan fara? Me zan gaya mai? Ki gaya min don Allah Rabi. Ina zan ce masa ma na kwana?" Kuka take kamar za ta haukace. Rabi'a ta ce, "Tab ɗin, kawai ki ce masa daga gidana kike, to me za ki ce da ya wuce haka?" Anisa jikinta rawa yake ta ce, "No Rabi'a, ba ki san waye kaftin ba. Jiya fa mun ta waya da shi da daddare a sunan ina gida, ashe yana gidan muke ta wayar." Zubewa ƙasa ta yi tana kuka da ƙarfi tana cewa, "Na shiga uku." Rabi'a ta ce, "Ato, tunda uwarsa shegen sauƙin kai gare ta, kawai kiranta za ki yi ku haɗa baki, ki ce ta rufa miki asiri, ta ce daga can kike, a can kika kwana, ko kuma ki fito kawai yanzu mu je mu same ta a gida, sai in ce mata wallahi gidana kika kwana baki da lafiya sosai. Na san dai ba zai wuce ta yi ta faɗa ba kamar ruɓaɓɓiya. Daga nan sai kuma ta wuce wajen ta samar miki mafita." Anisa dai hawaye take tana nazarin shawarar Rabi'a gaba ɗaya. Kanta ya ɗaure kuma ga mugun tsoro da yake tare da ita. Ba ta son wani abu da zai yi sanadin kaftin ya rabu da ita, ba za ta taɓa rayuwa babu shi ba. Sai kuma ta share idonta, jikinta na rawa ta ce, "Ga ni nan tahowa." Daga haka ta fiki jakarta da waya ta fice daga gidan. Lallashin Jidda da ke hawaye Abu Turab ya dinga yi a bedroom ɗinsa. Yana shafa bayanta a hankali ya ce, "Komai ya zo ƙarshe insha Allah baby na, komai ya ƙare." Ita dai bata ce masa komai ba, ta lamo idon ta a lumshe. In dai tana jikinsa jinta take kamar a sama, haka take ji. Ummi kam ta dinga kallon Anisa da mamaki, ta ma rasa me za ta ce mata. Anisa ta durƙusa da gwiwoyinta biyu cikin matsanancin kuka ta ce, "Don girman Allah Ummi, ki taimake ni ki rufa min asiri. Wallahi kawai don ba ni da lafiya ne ta zo ta ɗauke ni zuwa gidansu. Shi ma kuma ya san ba ni da lafiya don har asibiti ya kai ni. Na rantse babu abin da nake iya yi da kaina Ummi. Shi kuma muna ta waya da shi, ban san ashe yana gidan ba kuma bai nuna min ya dawo ba. Don Allah Ummi ki masa magana." Kuka take kamar ranta zai fita, ta kife kanta da kujera tana kukan da ƙarfi. Ummi ta ce, "Wannan wani irin shashanci ne, ki bar gidan mijinki ki tafi gidan ƙawa ki zauna, wai baki da lafiya. Jidda ba ta gidan ne da ba za ta taimaka miki a gidan ba idan baki da lafiya?" Anisa ta ɗago cikin kuka ta ce, "Ummi, har amai na shayi a gabanta ko sannu ba ta ce min ba. Ko ruwa zan sha dole haka zan lallaɓa in sauka ƙasa da kaina. Har gida Rabi'a ta zo ta ɗauke ni, ba wai da kaina na tafi can ɗin ba Ummi." Ummi dai ta rasa abin ma da za ta ce, can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya kyauta, zan kira shi. Amma gaskiya ba zan ce a nan kika kwana ba, menene amfanin ƙarya a rayuwa? Maimakon ya gyara maka lamarin kama sai dai ya cakuɗe shi.
Don haka zan ce gidan ƙawarki kawai kika kwana. Kuma zan ba shi haƙuri. Cikin rawar murya Anisa ta ce, "Na gode, Ummi." Rabia ba ta daɗe a gidan ba ta wuce. Gaba ɗaya rana Anisa a kwance ta yini kamar mara lafiya. Ta lulluɓa da uban bargo a ɗakin. Ummi ta yi tunanin za a gama issue ɗin nan a wuce wajen ta samu ta huta. Da ta ji an shigo falon Ummi sai ta kasa kunne ta ji ko kaftin ne. Abu Turab kam na kallon Hajiya Fatima bayan ta gama jawabin da take, a hankali ya ce, "Allah ya ƙara girma mama, mun gode ƙwarai da wannan ƙoƙarin naki. Insha Allah za mu je can ɗin gaba ɗaya zuwa goben da kika ce insha Allah." Ta ce, "Madalla da fahimta ta da kai Aliyu, su kuma iyalanka ina ga idan da hali ka raba musu gida, amma ka fara shawartar iyayenka yadda kuka yi da su. Hakan kaɗai ne zai sa kai ma hankalinka ya kwanta. Ka kula kuma akan aikinka." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Haka ne mama, na gode. Allah ya saka da alkhairi." Ta mayar masa da murmushin ta ce, "Amin my son." Miƙewa ya yi jin an tada sallah azahar, ya mata sallama ya ce, "Zan shiga masallaci." Ta ce, "To shikenan Aliyu, a gaida Jidda." Ya ce, "Za ta ji insha Allah mama. Bacci take ne shi yasa ba mu shigo tare ba." Ta ce, "To masha Allah." Fita ya daga gidan ya shiga masallacin da ke layin. Bayan ya idar da sallah ya koma gidansa. Makullin shiga gidan ya ciro aljihunsa, ya buɗe ƙofar ya shiga, sama ya haura ya shiga ɓangarensa zuwa bedroom. Bacci Jidda ke yi har sannan. Ya zauna gefen gado yana shafa fuskarta, a hankali ta buɗe idanuwanta, ya haɗe goshinsa da nata. Ya ƙasa da murya ya ce, "Sallah. Matata mai son jiki, ki tashi ki sallah." Ta lumshe idonta ba ta ce komai ba. Ya ce, "Wa ya koya miki shagwaɓa haka?" Ita dai ba ta buɗe idonta ba. Ya juya yana kallon wayarsa da ke ringing. Ya miƙe ya tafi gun wayar. Ita kuma ta tashi zaune ta sauka daga saman gadon ta shiga banɗaki. Abu Turab ya daga wayar ya kai kunne, ganin Ummi ke kiransa ya zauna gefen gado ya mata sallama. Sannan ya gaishe ta, ta amsa ta ce, "Kana gari ne?" Ya ɗan yi jim sai kuma ya ce, "Eh, na shigo jiya da daddare." Ta ce, "To ina neman ka yanzu." Ya ce, "To Ummi, ina fatan lafiya." Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Insha Allah zan shigo nan da mintuna." Ta ce, "Masha Allah." Daga haka ta katse wayar. Yana zaune ɗakin har Jidda ta idar da sallah, sannan ya kalle ta ya ce, "Ki shirya za mu je can gida." Ta ce, "To." Tashi ta ta nufi ƙofa za ta tafi ɗakin ta, ya bi ta da kallo har ta fita. Ya lumshe ido ya kwanta saman gado yana jin wani santa na musamman na ratsa can ƙasan zuciyarsa. Ƙarfe 2:15 Abu Turab ya bar gidan tare da Jidda zuwa gidansu. Lokaci-lokaci yake murza hannunta a cikin motar har suka isa gidan. Fakin ya waje suka shiga compound ɗin, tana biye da shi suka shiga falon umminsa. Bayan Jidda ta gaisa da Ummi ta miƙe ta fita zuwa ɗakin Hajja. Ummi ta ce, "Me ya haɗa ku da Anisa, Aliyu?" Da mamaki ya ce, "Anisa kuma?" Ta ce wani abu ya haɗa mu ne? Ummi ta ce, "Eh, ce min ta yi ta yi maka laifi ko?" Ya ce, "Okay. Kawai ta san abin da ta yi ba ta kyauta ba ne, shi ya sa ta damu kanta. Ai ni ban ce mata komai ba, ta kira ki ne?" Bayan haka ma tunda ya shiga ɗakin ta ya gabata nan bai sake bin ta kanta ba, kuma da ya ganta shi kansa ya san hukuncin da zai ɗauka a kanta ba ƙarami ba ne. Ummi ta ce, "Tana gidan nan?" Shiru ya yi cewa komai. Ummi ta ce, "Ta ce ta je gidan ƙawarta har ta yi kwana ba tare da saninka ba, kuma ta yi ma ƙaryar tana gida. Bayan haka kana gidan kai ma. Haka ne?" A hankali ya ce, "Ummi, ban ɗau issue ɗin personal ba ne, hakan ya wuce ai." Ummi ta ce, "Ka yi haƙuri Aliyu. Ina tunanin ko don ƙaryar da ta maka shi ne abin ya yi mata ciwo sosai. Ba ta kyauta ba, amma don Allah ka duba dai, tunda har ta gane kuskurenta kuma ta nemi yafiya, a yafe mata." Ya yi murmushin ƙarfin hali kawai ya ce, "Babu komai Ummi." Ummi ta ce, "Hakan ya yi.
Amma ba ta da lafiya, tun safe take kwance, abincin ma ba ta iya ci ba, wai asibiti za ka mayar da ita. Ya ce to Ummi. Miƙewa ta ta fita ya jinginar da kansa, ransa na wani irin ɓaci. Har tana da madamar da za ta zo wajen mahaifiyarsa. Rike bakinsa ya cike da mamaki da takaici, can ya ciro wayarsa ya dialing lambar Ahmad. Yana fara ringing Abu Turab ya ce, "Ka gaya min kana Kaduna?" Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, "Me ya faru?" Abu Turab ya ce, "Kawai ka gaya min." Ahmad ya ce, "Eh, ina Kaduna." Abu Turab ya haɗe rai, Ahmad ya yi dariya sosai jin Abu Turab ya yi shiru, don ko ba a gaya masa ba ya san haɗe rai. Ahmad ya ce, "To me ke faruwa ne? Kake fatan ina Kaduna?" Abu Turab ya kasa da murya cike da damuwa ya ce, "Wani abu ne na ujila. Kuma ba wanda zan gayawa da ya wuce kai." Ahmad ya ce, "Ba a maganar a waya ne?" Abu Turab ya ce, "Ya fi ƙarfin waya, Ahmad." Ahmad ya ce, "To me kake so kenan? In taho Kaduna yau?" Abu Turab ya kasa da murya ya ce, "Please Ahmad." Ahmad ya ce, "Ka ci kai, to matata labour take a tsaitsaye, sannan kuma yau ta fara, da haka kaka ba zan bar ta in taho Kaduna ba." Abu Turab ya ce, "Allah ya raba lafiya, amma ba za ka taho tare da ita ba?" Ahmad ya ce, "Saboda issue ɗin kaftin sai matata ta yi wa titi?" Abu Turab ya ce, "Kawai ina tunanin sati 3 ake ɗauka ana labour ɗin ai." Dariya Ahmad ya ce, "Ai sai dai wata 3." Shiru Abu Turab ya Ahmad gaba ɗaya ya kula yana cikin wani yanayi na damuwa. Ahmad ya ce, "Za mu yi magana? Sai an jima." A hankali Abu Turab ya ce shikenan. Daga haka ya katse wayar ya dafe kansa, sai kuma ya miƙe ya fice daga falon. Ummi da ke can main falo ta ce, "Za ku tafi asibitin ne yanzu?" Ya ce, "Ahmad zai zo duba ta yanzu. Ai mun je asibitin kwanakin da suka wuce." Ummi ta ce, "Eh, haka ta ce min. Ahmad ɗin na gari ne?" Ya kasa da murya ya ce, "Eh." Ummi ta ce, "Okay." Ɗakin Hajiya ya nufa yana tafiya a hankali ya buɗe ƙofar. Hajja na kallon Jidda ta ce, "To kin ga ai ba zan bi shi ba mu raba hali a titi, ba girma na ba ne ko?" Jidda da ke kallonta ta ce, "Kuma kin shiga gidan?" Hajja ta ce, "Ka ji kike kuma da wata maganar kamar ta 'yan wiwi maganar taki. Idan na shiga ai tarwatsa gidan zan yi, in tara musu jama'ar unguwa in tona musu asiri. Ai abin ba zai yi kyau ba wallahi. Sannan gaskiya a Masar ba a goyon bayan tonon asiri. Ke ba ki ga unguwar ba ma na talaka birjik, duk kutaren gidaje ne a jere bi da bi." Abu Turab ya gaishe ta, ta yi banza da shi tana ci gaba da maganarta. Jidda ta ce, "Yana gaishe ki, Hajja." Shiru Hajja ta sai kuma ta ce, "Wa yake gaishe ni?" Jidda ta ce, "Shi." Hajja ta ce, "Shi wa?" Kallon Abu Turab Jidda ta yi kamar yadda yake kallon ta shi ma. A hankali Hajja ta ce, "Yanzu ke saboda har kin san daɗin miji in gama baki labarin wulaƙanci da cin kashin da bawan Allah nan ya min a Birniwa. Kawai mutumi ya shigo ya gaishe ni na ba banza ajiyarsa sai ki ce min yana gaishe ni. To ya gaishe na saboda me? Me na haɗa da shi? Mutumin da ya yasar da ni a can. Ban fa haɗa komai da shi ba wallahi, banda Usman da na haifa shi kuma ya haife shi. Zumuncin da Allah ya ce a yi fa kawai nake dubawa. Ba don haka ba wallahi da ban haɗa komai da shi ba. Wato ke mai miji ko iyakarsa fa ya ɗirka miki ciki ya bar ki da wahala yana gantali da tsuntsaye a sararin samaniya. Har ki gama wahalanki ki haihu yana babu. Yana can yana a caɓarsa a sama babu abin da ya sha masa kai. Don haka idan za ki kama kanki ki kama, kar ya kai ki ya baro ki." Murmushi kawai Abu Turab yake yana kallon ta, Jidda kuma ta sunkuyar da kanta take ɗagowa. Miƙewa Hajja ta yi ta ce, "Ko a fitar min a ɗaki ko kuma in fita kawai." Shi kam ya ƙi fita a ɗakin, hakan ya sa ta fice a fusace. Ya durƙusa kusa da Jidda ya ɗago kanta yana kallon ta a hankali ya ce, "Kina son cikin ne?" Kau da kanta ta yi da sauri, ya murmushi ya jawo ta jikinsa. Abu Turab na fitowa masallaci bayan la'asar wayarsa ya fara ringing, yana duba ya ga Ahmad ne. Da sauri ya ɗaga. Ahmad ya ce, "To kuma don wulaƙanci sai in zo gidan baka nan?" Abu Turab ya buɗe ido sosai ya ce, "Da gaske?" Ahmad ya ce, "Ban sani ba.
Da sauri Abu Turab ya ce, "Please ka jira ni, cikin mintuna kaɗan zan iso yanzu. Kar ka bar ƙofar gidan please." Katse wayar ya shiga motarsa don dama makullin motar na aljihunsa, ya nufi gidansa. Yana isa ya tadda Ahmad zaune cikin mota a ƙofar gidan. Ya yi fakin ya sauko yana murmushi. Ahmad ma ya sauko ya ce, "Wannan ai kanka ka siya ma sabuwar mota ba Jidda ba. Har Abuja fa na ga ka je da motar. Dama yaudara ce kawai kai mana." Abu Turab da ya kasa danne dariyarsa. Ahmad sai kallon sa yake. Abu Turab ya dafa kafaɗar shi. Ya ce, "Idan mata ce ba ta son motar nan kuma wallahi sai in canja mata. Ai aro nake yi ba komai ba. Bayan haka ko gidan nan Jidda ta ce tana son mallaka mata, wallahi zan mallaka mata ba tare da wani tunani ba. Ba gida ba ko mota, ni kaina ma nata ne." Sakin baki Ahmad yana kallonsa can ya fashe da dariya ya ce, "Ita murhun, ita mai auren kake faɗan haka?" Lokaci ɗaya murmushin kan fuskar Abu Turab ya ɓace. Ahmad ya dinga dariya don ba da niyyar ya ɓata masa mood ya faɗa haka ba. Ya kama hannunsa suka shiga cikin gidan. Har suka shiga ciki kuma gaba ɗaya Abu Turab ba shi da walwala, duk ya yi wani sanyi. Ahmad ya ce, "Na bar Abuja ne saboda kai, don haka ya za ka dinga sha min kunu?" Abu Turab ya sauke idonsa sai kuma ya miƙe ya wuce sama. Ba a ɗau lokaci ba, ya sako riƙe da sachet ɗin jiya da ya gani a ɗakin Anisa ya miƙa mashi su ya ce, "Ina son ƙarin bayani akan waɗannan." Ahmad ya dinga juya abin a hannunsa da mamaki ya kalli Abu Turab. Ya ce, "Waɗannan ai kayan magungunan mata ne, a ina ka samo wannan?" A hankali Abu Turab ya ce, "Ɗakin Anisa." Ahmad ya buɗe ido sosai yana kallon Abu Turab. Abu Turab ya ce, "Eh, jiya na gansu." Ahmad ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me take yi da su?" Abu Turab ya jinginar da kansa da kujera. Ahmad ya ce, "Ta san ka gansu?" Abu Turab ya ce, "Ni ma ba na tunanin haka." Ahmad ya shiru yana nazari. Abu Turab ya ce, "Ka san me ya faru?" Ahmad ya ce, "A'a." A natse Abu Turab ya shiga gaya masa yadda suka dinga yi da Anisa har zuwa safiyan yau da kuma lokacin da ta shigo gidan. Ahmad ya buɗe baki yana kallon Abu Turab da mamaki, ko ƙiftawa baya yi. Abu Turab da ya ji zuciyarsa na masa ƙuna ya kasa da murya ya ce, "Ni ma kaina ya ɗaure Ahmad, na kasa bacci tun jiya. Na kasa yarda da abin da na gani da kuma shaidun da na samu kafin komai. Yanzu magana da nake maka tana gidan Ummi, ta je ta shirya mata gaskiya da ƙarya, wai gidan ƙawarta ta tafi ta kwana. Ban taɓa sanin da gaske akwai ƙaryar da ke girgiza mutum ba sai jiya. Wallahi gaba ɗaya kaina ya ɗaure. Dan duk ƙaryar nan da ta dinga min a kan Jidda, ko yau ko sau ɗaya ban fito na nuna ma Jidda ɓacin raina ba a kan haka, sai ga shi tun ba a je ko'ina ba." Ahmad ya girgiza kai shi ma da lamarin da alama ya girgiza shi sosai ya ce, "To me za mu yi?" Abu Turab ya ce, "Ba ta ce ba ta da lafiya ba, dama na ce ma Ummi za ka je ka duba ta tunda mun riga mun je asibiti. Yanzu abin da nake so shi ne kawai mu siya allurar bacci mu je can gidan ka yi mata. Bayan ta yi bacci zan buɗe wayarta da fingerprint ɗinta sai in binciki wayarta. Ina fatan za mu binciko wata shaida a wayar nata. Idan ban nuna iyayena shaida ba, to wani abu ne zai zo kansu. Dama kuma ba ta son haihuwa ne kawai. Bayan haka kowa ma zai yi tunani. Kaga kuma ai ba ni da abin da zan ci." Ahmad ya sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "Haka ne, amma da farko ni ma na zata haihuwan ne ba ta so sai da na ji wannan labarin." Abu Turab ya miƙe ya ce, "Mu je." Tashi Ahmad ya yi ya kasa magana ya bi bayan Abu Turab suka fita, sai da suka fara biyawa famasi ya siya allurar bacci sannan suka tafi can gidan. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku.
Kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.